Sunana Malam Garba Tudun Wada, Gombe, amma haihuwa jihar Sokoto. Har Allah ya ƙaddari kuma aka dawo nan. To da aka dawo nan kuma ana zanne akan harkar makaranta da kira na wa'azi zuwa ga addini da karantarwa da wa'azi. Wannan ana kan waɗannan ayyuka su har yanzu. Malamai akwai wanda ake kira Malam Buba, mun yi karatu wajen shi na baƙaƙe irin na allo. To sannan bayan an yi karatu wajen shi an yi saukan zuƙu, sannan kuma ina karatu wajen Malam Muhammadu Basakkwace. To sannan muna nan aka dawo nan, mun dawo nan tare rana ɗaya ma muka zo. To ana nan mun ka kafa makaranta na koyar da Alƙur'ani na yara. To yana koyarwa, in bai nan in wakilce shi, ni zan koyar. In yana nan ni ma ina cikin waɗanda suke koyar. To muna haka, muna haka, muna tafiya har dai aka shekaru da yawa makaranta ta ɗaukaka ta faɗaɗa. To har mun ka koma kuma ni ma ni ya bani izini ni kama koyar da masu karatun ilimi. Ni ma ina karantarwa, zan je wajen shi in ɗauko, ni kuma in zo nawa in koyar da su. To muna tafiya haka har an ka koma ɓangaren wa'azi. To ana wa'azi, ana wa'azi, inda an ka gayyace shi bai samu zuwa ba sai ya tura ni. To har ya dawo muka dawo muna wa'azi nan gida, an ka buɗe wa'azi a nan Larba wajen kusan shekara 40. To duk Larba da dare za a yi darasin, in Larbar ta yi zan fara 8:30 zuwa 9, shi kuma daga 9 zuwa 10. Hadisin Larban sai a sallami jama'a. To da Allah ya ƙaddari ya rasu, to yanzu shekara 8 ni nake riƙe da darasin. Ko ruwa aka yi aka ɗauke sai an yi. Mutanen Balanga Local Government, Billiri, Bajoga, Daɗin Kowa, Yamaltu Deba kenan, Dukku, ana samun mota sharun ta kai 9 masu zuwa sauraron wa'azin da dare. To muna wannan ana kira har ya bani izini na fara hita wasu wurare. To na yi tafiyan mil 10 da ƙafa. Ni je wani wuri aka ce ba su taɓa jin Alƙur'ani ba a rayuwarsu, su ba san annabi ma ya zo ba, amma mai sallah ma bai bi garin ya wuce, za a jefe shi da dutse. Sai dai in bi gefen garin in zagaya zuwa wancan gari. Ko zan je wa'azi? Ni ce eh zan je. Wannan shine jihadin. Na taɓa zuwa wani gari da asuba mun kai jam'i, masallaci cike da asuba ran Juma'a. Ni ce masarkin garin kuna da ƙoƙari, ya ce a wa'azin da ka taɓa zuwa da mu kaɗai ne daga ni sai ladan, ba mu hitowa sallah asuba. Amma dalilin wa'azin to yanzu an fito ana jam'i. Mun je jihar Yobe, akwai wani bai taɓa shiga sahun sallah ba, sai dai gefe. An kai wa'azi ya shigo sahu masallacin sai da an ka ƙara shimfiɗi a waje. To na yi farin ciki don annabi ya ce mutum ɗaya shirya ta hanyar ka ya fi duk abun da rana ta hudo a kansa alheri. To ina farin cikin in je, akwai inda ni je ne wa'azi, wani ya ce shekara 10 wa'azin da kai mun har yanzu da shi muke aiki a garin. Sura wadda ta ba da wahala, to ita wailul lil muɗaffifina tana ɗan wahalarwa a wajen karatu a yaro. To wannan ko da yake har kirari ake mata mai ɗaɗɗahe ma allon yaro, in yayi arziki, in bai yi ba ta ɗaɗɗahe ma ido.
Eh to, sura Ƙur'ani akwai amaryar Ƙur'ani, akwai tozon Ƙur'ani, akwai zuciyar Ƙur'ani. Tozon Ƙur'ani Suratul Baƙara, ita kuma dalilin ta Suratul Baƙara ta zan tozon Ƙur'ani akan Ayatul Kursi. Amaryar Ƙur'ani Suratul Rahman, zuciyar Ƙur'ani Yasin. Iyaka ƙasashe kan sai dai aikin haji. Na je mun biya Sudan, mun sauka a dawa mun kwana 2, mun tashi mun je babban birnin Chadi, mun sauka Jamaina, mun sauka a wurin kuma mun tashi. Iyaka na ƙasashe kan sai dai in za a je Maka, amma da umra da haji na je sau 7. To in na samu ina son zuwa Siriya, Misira, Sham, saboda kabarin Annabi 70 ne a Sham, saboda matsayinta a matsayin annabawa. To wannan ƙasa musulmi yana burinta, don Yusuf ma da ya rasu Annabi Musa zo Misar an ka ce ya ɗauke shi ya kai shi a can, kabarin Annabi ya kai 70 a Siriya. To shani wanda dai an kaɗan yi sabuwar shi ne wanda aka yi don ni dai nan abinci dai ya shahi masara, ɓangaren abinci wata ran in an ɗan samu shinkafa, miya bakin gwargwado na kuka da abin da ya ɗan sauƙaƙa. To ina da iyali guda 4, ina da ɗa har wanda ya rasu 42, wayanda na haifa ne a ciki, jika ina da wajen 55. Ni dai in ga addinin musulunci na tafiya, ana karanta Alƙur'ani, an bar Ƙur'ani ana tafiya da karatunsa, saboda duk wurin da ake karanta shi in gari ya waye rahama 70 za ta sauka, bala'i 70 Allah zai ɗauke. To fata na in ni ga ana tafiya a wannan, to ni kuma ina burin duk musulmi ya zamo Allah ya ba da kyakkyawan ƙarshe, a samu gamawa da lafiya game da wannan siraɗul mustaqima addini wanda manzo zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Ana tambaya akan matsayin addini. Shin addinin musulunci meye ne musulunci?